الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سورة الجن مكية. سورة جن wato ta sabka Makka. Sura 28, aya 28.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul jin. Qul, Allah ce ya Muhammad, ka ce li ummatika, ga al'ummarka, ka faɗa ma al'umma cewa uhiya ilayya, an aiko min wahayi. Ai ukhbirtu bil wahayi, an bani labari ta haska wahayi. Min Allah, wahayin daga Allah. Annahu, cewa lalle yadda sha'ani yake, istama'a nafarun min aljinn. Wasu jama'a na aljannu sun yi saurare liƙira a ga karatuna. Jama'atu, an ce nafaru, jama'a da ta fara da 3 zuwa 10. Ina salasata ila al-asharati. Jinni nasibina, aljannun wani wuri da aka ce mana nasibin. Wata qaddama qissatuhum fil Ahqaf, qissatu ta gabata cikin suratul Ahqaf. Bu isa nabiyuna kenan, an aiko annabin mu ilal jinni, zuwa ga aljannu, kama bu isa, kamar yadda an ka aiko shi ilal insi, zuwa ga mutane. Fada'ahum, ya kira su ilallahi, zuwa ga Allah. Wa minhum man amana, cikin su akwai wanda ya imani, wa minhum man kafara, cikin su akwai wanda ya kafirce, kamar mutane ke. Wal qawlu bi annahum arwahum mujarradatun, qaulin da ya ce wai su hukka ne abin tubewa, su aljannu kurwa ɗaya ta ba jiki gare su ba. Aw nufusun bashariya, ko rayuka ne irin na mutane amma kuma mufariqatun abdana ha, waɗanda suka rabu da jikunkunansu. La yajuzu tafsiru kalamillahi bihi, bai halatta a fassara maganar Allah da wannan magana. Walam yashab ilaihi ahadun min ahli alhaq, kuma ba a samu wani ɗaya cikin malaman da sun kasan gaskiya sun tafi zuwa ga wannan kauli ba. Wa huwa mukhalifun lin nususi, kuma ya saba mana nassosin littafi na Qur'ani da hadisi. Qalahu fi gayatul amani, walla ya faɗi haka cikin tafsirin sa Gayatul Amani. Fa qalu liqaumihim, su aljannan da sun kaji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama sun koma ga mutanensu suka ce, lamma raja'u ilaihim, lokacin da suka koma zuwa ga aljannan ƴan uwansu, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mu mun ji wani abin karatu mai ban mamaki. Nan qur'anan yana da ma'ana abin karatu, ba shi wannan qur'anin ba. Dan in haka ne shi ba zai zanna kira ba, alqur'ani za a ce. Ya ce alqur'ani to sunan wannan littafi, amma qur'an yanzu masdari ne na karatu. Kai mun ji wani karatu mai ban mamaki. Ya ta'ajjabu minhu, da aka mamaki ne, fi husahatihi, ga husaha ta wa gazarati ma'anihi, da yawan ma'anoni ne, wa gairi zalika, da wani wannan na abin da ya tara, kamar gajiyar da mutanen duniya gaba ɗaya da zowa da ma'anoni zai yawa cikin ɗan lafzi takaitacce. Wa ajaba ɗin masdari na wa sifa bihi, an kai sifa da shi. Abinda ajaba mamaki, amma yanzu nan ma'ana mai ban mamaki, sai an ka ambatai mamaki gaba ɗaya don mubalaga. Wa huwa ma yakunu kharijan an al'ada, abinda aka ce ma abu mai ban mamaki wanda ya hita daga wanda an ka saba, ba saba yin haka ba.
Yahdi ila rushd, kuma littafin nan yana shiryarwa zuwa gaskiya, ai alhaqqi was sawabi, abinda yake gaskiya ne tabbatacce, kuma shi as-sawaba, shi a daidai ba kuskure ba. Wa huwa al-iman, shine imani, wato yahdi ila al-iman. Fa amanna bihi, don haka mu mun yi imani da shi, ai bil qur'ani, mun yi imani da wannan qur'anin. Walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu sake haɗa Ubangijinmu da wani abu ba, ba mu koma shirka. Wala dilalata fihi ala annahum kanu mushrikina, cewa ba za mu sake haɗa Allah da wani ba bai dalili ga cewa kenan mushrikai ne kafin su ji Qur'anin. Bal kanu yahudan, in zan Yahudawa ne, liqaulihim, don cewarsu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. A wata aya suka ce mun ji wani littafi da an ka saukar bayan wucewar Musa. Kenan attaura suke nuhi. Da attaura suke nuhi, kenan Yahudawa ne kamin su ji wannan Qur'ani.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wa annahu, na ji ka tashi cewa annahu kuma sai ka dawo da kisra to ta awara shi. To akwai qira'a innahu ya zan isti'nafi, lalle yadda sha'ani yake, ko annahu ya zan adafi ga annahu istama'a nafarin min. An aiko min wahayi cewa wasu jama'a na aljannu sun saurari karatuna, kuma lalle ta'ala jaddu rabbina, ko yadda sha'ani yake, girman Ubangiji ya ɗaukaka, tanazzaha azamatuhu, girma ne ta tsarkaku, amma nusiba ilaihi, daga abin da ake jinginawa zuwa gare, min jadda hulanu, daga jadda hulanu, wane ya girma, ai azuma. Summa bayyana zalika, sannan Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan bi kaulihi, da cewa tai mattakhadha sahibatan wala walada, Allah bai riƙi mata ba balle ɗa. Mata ita ce sahibatu, don abokiyar zama ce. Sahibu dama aboki. Kama ya ƙulu kufarul insu wal jinni, kama yadda kafuran mutane da aljannu ke cewa Allah ya riƙi ɗa ko ya riƙi mata, kace a ba gaskiya ba ne. Fa annal masbuqa bil wawi huna wa ma ba'dahu fi 12 mawli'an, anna ɗin ga wadda an ka riga da wawu, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, wa anna zananna annahu kana rijalun min al-insi, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida, wuri 12 dai. To dukkan su bil kasari ana karantawa da kisra li nafi'in, ga nafi'u, kamar yadda shi mallan ya karanta qira'arsa. Innahu za a ce ga duk wuraren ga 12, inna maimakon anna. Nafi'u da Ibnu Kasirin da Abi Amrin duk kisra suka karanta. Wa bil fatahi, kuma ana karanta da fataha lil baqi, daga sauran qura'u din. Ibnu Kasirin wa Abu Amrin wafaqahun, ya dace da sauran qura'u fi fatahi, ga fataha ga annahu lamma qama Abdullah. Amma nan dai Ibnu Kasirin da Abu Amrin ya haɗe da su ga yin fataha, amma ga sauran wuraren ya dace da Nafi'u ga yi musu kisra. In ba annahu lamma qama Abdullahi ba, nan ɗaya bar Nafi'u ya koma ga sauran qura'u ya ce shi ma a yi fataha da. Wattafaqal kullu, sannan duk gaba ɗayan qura'u sun yi ittifaqi ala fatahi, ga fataha annal masajida lillah, shi ka kowa da kowa ce anna ne ba inna ba. Wal wajhu fil kasri, huskar da aka kisra, in ayi kisra wace huska zai bai? Al isti'naf, ya zan isti'nafi, aw al adahu, ko ya zama adahi ga inna sami'na qur'anan ajaba. Wa fil fatahi, in ko an yi fataha, al adahu adafi ne alal ha'i, ga ha'un nan na amanna bihi, aw ala muhallil jari wal majruri, ko kuma muhallin jari da majaruri, aw ilmarul jari, ko kuma a kumsa harfin jara bi anna, bi anna, ko kuma ya zan adafi ga ilayya din can.
Wa annahu, kuma yadda sha'ani yake, kana yaqulu safihuna, wawayen mujahilai, in ji su aljanna suka ce wawaye daga cikinmu, jahiluna jahilanmu, Iblisu wa man tabi'ahu minna, da sauran aljannun da suka bi shi daga cikinmu, to suna faɗar shaɗaɗa. Shaɗaɗa sifata ta mausuhi mahzuhi, wai ƙaulan shaɗaɗa, zance wanda ya ƙetare iyaka alallahi ga Allah. Ƙaulan za shaɗaɗin, zance ma'abuci ƙetare iyaka, ta jawazal hadda fil kazibi, wanda ya kai ƙarshe ya ƙetare iyaka ga ƙarya. Bi wasfihi bis sahiba, saboda sifanta Allah da mata walwala da ɗa, zance ne da ya kwaikwaye ga zama ƙarya. Na'atul li masdarin mahzuhin, na'ati ne, sifa ce ta masdarin da an ka shahi, shine qaulan shaɗaɗa. Wasifa bihi, an yi sifa da shi mubalagatan don kai matuƙa. In masdari ya zo sifa ko ya zo hali, za a ƙaddara mulafi a ce za shaɗaɗin.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa inna zananna, su aljanna suka ce kuma mu mun aza allan taqula al-insu, mutane ba za su faɗi kaziban ƙarya ba alallahi ga Allah, wal jinn aljannu. Wato ba mu aza da mutane da aljannu suna yawa Allah ƙarya ba. Bi wasfihi, da sifanta shi, bi zalika da haka, cewa yana da mata da ɗa. Hatta ta bayyana kadhibahum, sai da mun ka gano ƙaryarsu. Ashe ƙarya suke yi, Allah bai da shariki, bai da mata, bai da ɗa. Wa kaziba shi ko nusiba an nasbantai alal masdari akan masdari, li'annahu naw'un min alqawli, don nau'i ne daga qawli. Don haka masdarin taqula ne. Allan taqula, ba za su faɗi kaziba zance na ƙarya ba. Wato ba maqulin taqula ba ne, yanzu masdari na. Wala dilalata fihi, amma kuma babu dalili ciki ala annahum ga cewa su kanu mushrikina, sun zama mushrikai ilahi na sama'il qur'ani, har zuwa sadda sun kaji qur'ani. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinn, kuma lalle yadda sha'ani yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun zan suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljannu. Fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu kangaranci da shishigi. Wato mutane ma sun ka ƙara iza aljannu, don duk talittar da Allah ya ɗan adam a gaba ga kowace talitta, amma sai sun ka dawo suna tsoron aljannu, suna bauta ma aljannu, suna roƙon tsari da su, sai aljannu sun ka ƙara shishigi. Hina yanziluna fi asfarihim bi makhufihim, idan su mutane sun ka sabka ga wani wuri da suka jin tsoro cikin tahe-tahensu na fatauci, yasrahu nazilu minhum, sai wanda ya sauka ga masaukin ya ƙara, ya kururuta, ya faɗi da babban murya, bi a ala sautihi, da mahi ɗaukakar sauti ne, shi ce: a'uzu bi sayyidi hazal wadi min sufaha'i qaumi, ina bi tsari da shugaban aljannu na wannan rahin ya kare ni daga wawayen mutanensa, bai talakawa ne. Ya ataqidu bi zalika, yana ƙudurtawa ga rai ne cewa annahu ya hamihi, wai shugaban aljannun zai tsare shi, wa yamna'uhu, ya hana shi daga talakawan aljannun kar su taɓa shi. Fazaduhum, sai su mutane sun ka ƙara ma aljannu haƙan shishigi, duguyanan shishigi wa takabburan da girman kai. Zadal insul jinna, su mutane sun ka ƙara ma aljannu duguyanan shishigi bi auzihim bihim, saboda bi tsarin da suka yi da su. Qalu, sai aljannu sun ka ce: sudunal jinna wal insa, ashe muna shugabanta aljannu da mutane na gaba ɗaya. Aw zadal jinnul insa isman, ko a'a su aljannu sun ka ƙara ma mutane zunubi, listi'azatihim bihim, saboda bai tsarin da suka yi da su. Kenan lamirin yana iya komawa ga aljannu na zadu, Sun daɗa ma aljannu shishigi tunda suna bai tsari da su, ko aljannu sun daɗa ma mutane shishigi don sun ƙara zunubi akan neman tsarin da su. Warrahaqu, abinda aka ce marhaqu gishiyanul mahzur, mutum shi zo ma abinda an ka hana shi. Wai dilaqur rijali al jinni lil mushakala, shi ko sakin lafzin rijalu a ce rijalin min al jinni don mushakala na ya kama da rijalin min al ins.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Ina kaskon da auren ga wanda
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا، فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Na'am.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa'annahum, kuma lalle su ai al'insa mutane zannu kama zanantun, sun zaci kamar yadda ku aljannu kuke zato, ayyuhal jinnu, li'anna siyaqa fi hikayati kalamil jinni, domin sayaƙin magana an gargaɗo shi ne yana hikaya abinda aljannu ka faɗa ga 'yan uwansu bayan sun saurari alƙur'ani. Ba'aluhun li ba'alin, wa junansu wasu wasu sashen su suke ce masashi. Wakila an ce allamiru fi annahum lil jinni na aljannun ne, wa annahum su kansu aljannun zannu sun zaci kama zanantun kamar yadda ku mutane kun ka zata. Wal ayatu wallati qablaha, ayan nan da wadda ta gabace ta min kalamillahi, sai ya zan cikin magana Allah take jarin wadda ta gudana majaral itirali. Ko da yake mun sani duk Qur'ani magana Allah ake ce mai, amma akwai inda shi Allah hikaya wa da wasu sun kace na yake, kamar yadda yake faɗin abin da Musa ka ce ma Fir'aunu, da wanda Fir'aunu ke ce ma Musa, da abin da aljannu ke faɗa ma ƴan uwansu. To hikayan magana ce ta aljannu yake koko tashi ta ya gitta cikin maganar su. Shi Allah shi na ce ai su ma mutane irin zaton ku suka yi ku aljannu. Litaki da ma haddasa anhum, dan ya ƙarfafa abin da ya bada labarin nan da gare su. Min tamadihin na doge wasu hilkubri a cikin kafirci. Wa man fataha anna fihima, wanda ya fataha ga anna ga ayoyin gabiyu da ita wannan da wadda ta gabace ta, cewa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni, da annahum zannu kama zanantum, to wanda ya fataha ga annonin gabiyu, to ja'alahuma min al-muha bihi, ya sanya su cikin abin da an kayo wahayi, wato adahina ga uhiya ilayya annahu wa uhiya ilayya annahum zannu kama zanantum. To menene suka zata? Tunda an ce su ma irin naku zato suka yi, meye zaton? Allah ya asallahu ahada, sun ɗauka Allah ba zai tayar da duk wani mutum da ya mutu ba da mautihi, bayan mutuwar shi. Wa yu'ayyidu al-awwala, amma abin da ke ƙarfafa magana farko, qaulahu cewa anna lamasna sama, ya nuna kenan da aljannu addalamiri suka ce lalle mu mun taɓa sama, kenan kaga suna ka magana. Dalamna istiraqa sam'i minha, mun nemi mu zo mu sato ji, alama kunna naf'aluhu qadiman, kamar yadda muka saba aikatawa tun can da ɗai.
Dan can farko aljannu sukan zo sama su yi ɗaɗɗoriya, su jiyo abin da mala'iku ke faɗa, sai su zo su faɗa ma bokaye da sauran mutane, sai a ga abin ya faru, sai an ka ɗauka sun san gaibi. Nan na suka samu mutane na bauta musu kuma har suna da tsari da su. To da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama an hana su sata ji. Sai suka ce, a to lalle ko wani abu sabo ya faru a duniyar ga. Don gashi gaba ɗaya security ya samu wanda ba a taɓa samu ba, ba mai iya zuwa sama cikin mu ya sato abin da aka yi. Shugaban su ya ce to wani abu ne ko sabo ya faru, sai a watse cikin duniya a gano mana mina na sabo. Wasu sun kai gabas, wasu sun kai yamma, wasu kai kudu, wasu kai arewa. To waɗanda suka yi gabas su suka dace da Annabi sallallahu alaihi wasallama na karatu cikin sallah, yana karatun Qur'ani, kuma karatun wanda aka yi bayyana sallah magariba ce. Sai suka je yana karatun Qur'ani, suka ce to wannan shine sabon abu da ya faru. Suka ce mun taɓa sama, ɗalamna istiraqa sam'i minha. Lamasa na da ma'anar zowa, in ka zo ga wuri ana cewa ya taɓa wurin. Shi da aka sha ya yi touching out, ya taɓa hita waje ke. Touching taɓo abu, amma ba da zai taɓa ta hannu ba ko ta zuwa. Ko magana kai ta abu sai a ce ya taɓa magana, a ce abu bai taɓa wannan gehe ba. Ba dole taɓi sai na hannu ba. Lamazna sama, mun taɓa sama, ma'ana mun zo da nuhin musatuji. Alama kunna naf'aluhu, kamar yadda muka saba aikata a kadiman can gabanin haka. A dalakal lams ya yi idilaqin taɓowa ya ambaci taɓowa amma yana nufin nemowa, don neman masano labarin sama. Majazan, akan majazi ake yin wannan, ba haƙiƙin taɓawa na hannu ba. Li'anna lamisa ɗalibun muta'arrifun, saboda dama wanda ya taɓa abu ai mai neman ya sano na. In ka taɓa yadi kana son ka sani kwatin na ko roba ne, ko ka san tafshi ne da ƙarfi ne. Duk abin da ka taɓa neman haka ka sano shi. Don haka an ka yi ɗilaƙin taɓi ga nemowa. Fa wajadnaha muli'at harasa, amma mun sami ita sama an cika ta da matsara min al mala'ikati, na mala'iku. Harasa ismu jam'in, sunan jam'i ne, kamar hadam, masu hidima. Shadidan, kuma matsaran ga masu ƙarfi. An ɗau security maja kuma top. A ƙauya masu ƙarfi. A farada ya kawo shi mufradi, gashi kuma shi harasan jam'i na, amma nan bai ce ashidda ba, ya ce shadidan. Bi itibarin lafzi, saboda lura da lafzin harasu kamar na mufradi ne amma ma'anar jam'i ce. Wa shuhuba, sannan kuma da yula, ba wai soja ɗaya ba, da kuma arms, ga soja ga makamai. Kun san wata mota da aka ce ma APC? Wata mota ta APC ta soja, abinda a ɗin arm, sannan da personal, P ɗin personal ne, ga makamai kuma ga mayaka ciki. To haka sun ka iske sama, ga matsara kuma ga tamraron gada aka jiga su da shiga kashi a matsayin harsasai. Arm personal carrier, abinda a ɗauke da makamai kuma da sojoji. Da shi da ya abbreviation ɗina a ce APC, ba fati nika nuhi ba. Arm personal carrier. To haka sama ta koma da tsaro. Shi shuhuba jam'u shahabin ne na yula na wuta, wa huwa shu'latu minan nar, shine yula ta wuta. Wa zalika, wannan ya faru ne lamma bu isan nabiyyu, sadda an ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna kunna, suka ce kuma alhali can inda an ka hito mun zan na qaudu min ha maqa'ida lisam, hauraren santoci ma gare mu na zamnawa muna saurari. Kuma yanzu gashi ko kaiwa ba mu yi sai a jihim. Ai qabla mab'asihi, kamin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun zanna qaudu, muna zama min ha daga sama din, Maƙa'ida, wuraren zama, khaliya min alharasi, waɗanda suke yauhintacci daga masu tsaro, babu kowa da ke gadi. Aw salihalis sam'i, ko wanda sun ka kyautatu ga a tsaya nan a jiyo abin da mala'iku ke faɗi. Lil istima'i silatu na qa'udu, shi lis sam'i ɗin ga silan na qa'udu ne, ko kuma sifan maƙa'idu ne. Wato na ƙa'udu lissam'i, muna zamnawa don saurare, ko maƙa'ida wuraren zama lissam'i na saurare, ko ya zan silan na ƙa'udu ko ya zan sifan maƙa'ida. Faman yastami al'ana, suka ce to yanzu duk wanda ya zo don sauraren ji, don waya sato abin da aka faɗi, ya ji lahu shihaban rasada, zai iske yula ta tamraro an bage tana jira ne, ba sai ya zo ma a shirya ta ba, a'a ready tana jira ne, ita an rasada. Rasadu abin da a can yana jira. Inna jahannama kana mirsada. Ay rasidan lahu, wanda aka bage ta an aje don shi, ai li ajalihi, saboda shi, li bihi, don a halbo shi da shi. Wa yamna'u bihi anil istima'i, a hana shi da wannan yular daga sauraro abin da mala'iku ke faɗa. Sifatul lishahabi, sifar shahabu ne shi rasada. Aw ismu jam'in, ko shi ma sunan jam'i ne kamar harasa. Ai zawi shahabin, ma'abuta yula rasidina, wanda an ka bage su lil rajami, don a je hushi shedanin da su. Wa humul mala'ikatu, su ne mala'iku. Wa fi lafzi muli'at wa maqa'ida isharatu, lafzin ga na muli'a an cika ta da harasa matsara, da kuma cewa maqa'ida wuraren zama. To isharatun, ciki akwai nuni ila anna zalika, zuwa ga cewa lallai wannan abin kana mawjudan fil jahiliya, akwai shi zamanin jahiliya, lakinnahu qalilun, sai dai kaɗan ne. Wa amma al'ana, amma yanzu fala majala, babu wata mayawata ta samun shi. Wa yu'ayyiduhu ma ruwaya, abin da ke ƙarfafa wannan abin da an karwaito an Ibn Abbas. Wato kenan cewa muli an cika ta da harasa matsara ya nuna kenan tun zamanin jahiliya da suka zo wasa ta ji akwai matsara, amma ba ciki haka ba. Da cewa kuma maƙa'ida wasu wuraren zama gare su kenan inda babu security kenan, ko sannan akwai inda adda tsaro, amma yanzu an ka cika ta da matsara ko babu wurin yawata su. Abin da ke ƙarfafa haka, abin da an karoito daga Ibn Abbas, ƙala ya ce kunna julusan, wata ran muna zamne inda Rasulullah, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farumiya bi najamin, sai mun haka an yi halbi da wani tamraro ya yi tsinke haka kamar kibiya. Fastanara, ya haskake. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kuntum taquluna fi hadha fil jahiliya. Can zamanin jahiliya kamin a aiko ni, in kun ga haka me kuke cewa? Shi ya nuna kenan tun sannan ana halba wannan yula. Kulna, sai muka ce kunna na qulu, abin da muke cewa zamanin jahiliya in mun ga irin wannan tauraro yayo cinki, sai mu ce yuladu azimu, wani babban mutum za a haifa, wani sarki za a haifa. Aw ya mutu azimun, ko wani babba zai mutu. Sai cewa ba haka ba ne, shaidanun aljannu ne ake hannu. Wa anna la nadari, hawa yau cikin maganar aljannun da suke faɗa ma yan uwansu suka ce amma yanzu ba mu sani ba. A sharrun urida ba min fil arli, shin sharri ake nihi da waɗanda a cikin ƙasa, da shirasatis sama'i, da tsare sama, wa man il istiraqi, da hana sata ji, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin suna nufin su ne da alhairi? Sai ce shari'a. Can bata ya ambace sharri, shi ko nan shari'a ya ambata yana nufin alheri. Yanzu an hana mu sata ji, amma haka alheri ga waɗanda a cikin ƙasa, ko a'a wani abu na da ba Allah ka nufi, ba haka alheri ba mu sani. Shina yau haka ya zama alheri. Ai amran zara shirin, ko wani al'amari ne ma'abuci shari'a, khairin wa rahama, alheri ne da rahama, hana su a satuji a zo a faɗa musu, ko haka alheri ko ba haka ba mu sani ba.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna minna salihuna, ko wa inna da qira'a Warash, lalle mu daga cikin mu akwai mutanen kirki, al-abraru al-muttaquna, masu da'a masu tsoron Allah. Wa minna qaumun, kuma cikin mu akwai wasu mutane duna zalika da ba hakan ba. Wa humul muqtasiduna fi salahi, waɗanda yake su matsakaita daga salaha, gairul kamilina, amma ba su kai kummalu ba, ba su kammala ba. Akwai salihai kammalalli, akwai kuma wanda ba su kai kammala ba. Au aradu, ko abin da suka nufi da gairu zalika, fasikai waɗanda su gairu salihin. Kunna tsara'iqa idada, suka ce mu ma ɗariƙoƙi ne daban-daban. Ai zawi ɗara'iqa, ma'abuta hanyoyi ne, ai mazahiba, mazhabobi, aw misal ɗara'iqa fi ihtilahil ahwali, ko kamar hanyoyi muke ga saɓawa hali. Ka san hanyoyi sun saba, wata hanya ta hi wata sauƙin bi, wata ta hi wata tsawo, wata ta hi wata faɗi, wata ta hi wata tsira. In an dogara mu ga rawa ga lafiya lau take. To shine aljannan suka ce mun zan mu ma aljanna, ai ba layi guda muke ba, ɗariƙoƙi muke daban-daban. Akwai musulmin mu, akwai fasikai, akwai kahirai, akwai masu da'a. Waɗanda halukansu ya saba, mutafarriqa, waɗanda an rarrabe daban-daban, muhtalifa, waɗanda sun ka saba, jam'u qiddatin ne, min qaddahuna, ai qada'ahu, ya kace shi. Ya kaka ce ba kilishi qadidu in an kakkace ta. Wa anil A'mash, an karɓo daga Amash. Amash ya ce qultu li jinniyin, na taɓa tambaya wani aljani. Ni ce mai afikumul ahwa'ul latifina, wai cikin ku akwai irin son ranga da a cikin mu? Kowa ya ƙirƙiri tashi hanya da tashi mazhaba ya ce kaza yake yi. Qala na'am, ya ce eh, mu ma muna da su. Qultu, sai nace to kaifa halin rafila, cikin ku akwai rafilawa? Ya ce akwai su. Ya ce to ya halin su yake cikin aljanna? Qala hum sharruna, ya ce duk su sun kai muni cikin mu. Rafilawa yan shi'a ke. Ya ce kuna da yan shi'a? Ya ce ko cikin mu akwai su. Ya ce to ya kuka ganin su? Ya ce duk su suka yi muni cikin hanyoyin da muke. Wa anna zananna, sai aljannan suka ce lalle kuma mu mun zaci zato wanga na yaƙini na, mun tabbata Allah na ujizallaha, ba za mu gajiyar da Allah ba fil arli, a cikin ƙasa. Mun tabbata duk inda mun ka shiga sai Allah ya kama. Ai ga mutuwa nan, babu wa'azin da ya hita. Ba inda za ka Allah bai kama ba, don ba inda za ka baka mutu ba. To da ka mutu ko an kama, don ga ka ka taho. Ai alimna, mun san annahu, lalle yadda sha'ani yake, lan nu'jiza Allah, ba za mu iya gajiyar da Allah fi lalle cikin ƙasa ba, aina ma kunna, duk inda muka kasance, fiha, cikin ta, lan nafutahu, ba za mu kauce bai ba. Walan nu'jizahu haraba, kuma ba za mu gajiyar da shi ga gudu ba. Mai gudu a bi mu, a bi mu, a gaji a ce kai ku ƙyale ba haka ba. Kamar yadda kai in ka bi yaro bai da nauyin jiki ya hika gudu, sai ka yi kyacci ka ƙyale shi, dole ka dawo. Masdari ne shi haraba, amma fi mawli'il hali, wurin hali shike, wai haribi na alhalima, muna masu gudu, min ha, daga ƙasar, ila sama, zuwa sama. Ita dai ƙasa ba ta da wani duhu ko wani lungu da ka ɓadda mu Allah bai gamu ba, sannan ba mu da wurin gudu mu kai sama mu ɓoye mishi.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Na'am. Wa anna, suka ce lalle mu, lamma sami'na al-huda, lokacin da mun kaji shari'a alqur'ana, qur'ani, yadullu ala annahum kamilul ma'rifa. Wannan yana dalili ga cewa suna da cikakken sani. Hay su ji alul qur'ana, tunda har sun ka sanya qur'ani nafsal huda, ainihin shari'a, ba ko mai shiryarwa ba, shine shari'a.
Haka suna da ma'arifa. Dan Allah ma haka ya ambata hudan lil muttaqin. Suka ce da mun ka ji shari'a amanna bihi. Kaga shi ya nuna Qur'ani suka ne. Dan da sai su ce amanna biha. Ita shari'a inda ita suka ne. To da mun ka ji shari'a mun yi imani da shi. Fa man yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala ya khafu, ba zai ji tsoron bahasan na ƙasa mai lada ba, wala rahaqa, ko a matsayi a zaluntai a sa mai zanubin da bai ba. Babu zalunci kuma babu naƙasi. Abinda an naƙasi ya zan saboda rashin iko. Ka san mutum ya yi ma aiki amma baka da ƙarfin biya ne, sai ka bashi part payment. To shi Allah bai part payment. Duk wanda ya imani da Ubangiji ne ba za a ce to gashi an rage ma ba. Wanda wasu gwamnatoci kawai yan garatu sai abin nan bai biyuwa duk, ko yan kwangila a ce to ga dai sashi. To shi Allah gani ne, duk wanda ya yi imani da shi ba zai samu tauyewa ba, ko ya samu wani ƙwange ko a nakasa masa ba. Na ƙasa min sawabihi, ba zai samu naƙasi ga ladar ba. Wala rahaqa ay zulman, zalunci, wa zillatin, da ƙasƙanci. Wa asalin rahaqi, abin da asalin rahaqu alqurbu, kusata. Don haka wanda ya kusa balaga aka ce mai murahiki, daga rahaqu ɗin gari. Wa minhul murahiqu, ai ga ina. Eh, akwai wannan ma'anar fa huwa la yakhafu bahasa, a kaddara huwa bayan fa'u sai ya zama mubtada da labari. Asarahu, ya zaɓi wannan ala bisa ga cewa la ya haf, maimakon ya ce kai ya ji tsoro, sai ce ba zai ji tsoro. Abinda a kiyasi, wanda ya imani da Ubangiji ne kada ya ji tsoro, sai aka ce wanda ya imani da Ubangiji ne shi ba zai ji tsoro ba. Ya canza ibara don mi? Li ifadati taqawi, don ya amfanar da ƙarin ƙarfafuwa, wal ihtisasi, da kuma keɓantuwa. Kenan wanda ya ji tsoron ubangijin sai ya imani da shi, shi ɗai ne wanda zai tsira daga tsoro lahira. Ka annahu qila, kamar an ce fa huwa najin, shi an mai tsira, la mahalata, ba makawa, wa muhtassun bi zalika, kuma shi ɗaya ne wanda yake da tsira, banda wanda bai yi imani. Ihtisasi na da taqawi sun ka haɗu. An ja wa anna minnal muslimuna.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna minnal muslimuna, suka ce kuma lalle mu cikin mu akwai musulmi, almuttabi'una lil haqqi, masu biyan gaskiya. Wa minnal qasiduna, kuma cikin mu akwai karkatacci, alkafiruna, kafirai, aljairuna, waɗanda suka karkace an dariqil haqqi, daga hanyar gaskiya. Kasada jara, ya karkace. In an ce a kasada, to shi ai yayi adalci. Wannan ruba'i ne, wannan sulasi. Shi sulasin shi a karkacewa. Shi ko ga ismul fa'ili, shi wanda ya karkace qasidu za a ce. Shi ko mai adalci tun da ruba'i na muqsidu za a ce. Yace cikin mu akwai musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga hukuncin Allah suka bi gaskiya, kuma akwai karkatacci. Faman aslama, duk wanda ya musulunta ya miƙa wuya ga hukuncin Ubangiji, to fa ulaika taharraw rashada, waɗanda sun zaɓi shari'a, qasadu sunnihi rashadan aziman, wata irin shari'a mai girma, yuballighuhum, da za ta iyar da su ilal jannati, ta kai su har aljanna, wa ridwanillahi, da samun yarda Allah. Wa ammal qasiduna, amma su ko waɗanda suka karkace, fa kanu li jahannama hadaba, sun zama makamashi na wutar jahannama, wa qudan, abin hasata, tuƙa da bihin, ana hasa wutar da su, kama tuƙa da bi kuffaril insi, kamar yadda aka hasa ta da kahuran mutane. To ko su aljannu kahuransu makamashi na wanda Allah nasu ya ce wuqudu hannasu wal hijara, ku kiyayi wuta wadda makamashinta mutane da duwatsu. To ya ce makamashinta mutane a can don da mutane yaka magana, amma su ma kafuran aljannan makamashin.
Wa an law istaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wa an ma'aduhun na ala annahu istama, wato uhiya ilayya an law istaqamu, an aiko min wahayi cewa da sun daidaita. Annan ɗin nan wato lamirin sha'ani, annan sha'ani yadda sha'ani yake, an aiko min cewa sha'ani ya kasance da sun daidaita su alƙasiduna min al-insi wal jinni, karkataccen mutane da karkataccen aljannu. Fa haza min kalamin Allah, wannan shi magana Allah ne, ba magana da aljannun kai da yan uwansu ba. Lalle da sun daidaita ala dariqati akan hanyar nan ta musulunci, dariqatul islam, hanyar musulunci, la azqainahum, da mun shayar da su ma an ruwa gada masu yawa kasira. Wal ma'ana law sa'ana alaihim rizqa, abin nuhi shine da mun lilwanta musu arziki. Wato babu tattalin arziki wanda ya wuce a bi alqur'ani. Duk matsuwar da ake ciki da wahalhalun da ake cewa ana ciki na barin biyan littafin Allah ne. Allah ya yi alkawali cewa in mutane sun kafi gaskiya ba za su wahala ba. Law annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da Yahudawa sun yi aiki da attaura, Nasara sun yi da Injila, mu kuma mun yi da abin da Allah ya sauka mana na Qur'ani, da mun ci abinci sama da ƙasa. Taskokin arziki na ma'adanai na ƙasa da na sama, a yi ta ruwa arziki ya samu, abinci ya samu. To ga kuma wani nan. Wa Allah istaqamu ala tariqa, da mutane sun daidaita akan hanyar nan ta musulunci, la asqainahum ma an gadaka, da mun shayar da su ruwa masu yawa. Duk ko arziki daga ruwa yake, daga saukar ruwa ne. Wata hasisul ma'i, keɓe ruwa, li'annahu asalul ma'ashi, dan shi asalin abinci da rayuwa. Dan rayuwa ba ta tahiya babu abin da ta ci. To duk ma'ash har da tuhaihin ga duk daga ruwa ne. Don ai kaɗa ai ruwa na ta hitowa sai ai tuwahi. Na'am. Wasu dalilwa wal izzati wujudihi fi ardil arab. Sannan kuma ya tsaya ga ruwa saboda suna da wayar samun can ƙasashen Laraba, Sahara suke da ita, ba ruwa ake musu koyo shi ba. Linabtinahum fi, don mu jarabta su ga wannan lilwantawa. Don ko lilwa an ka baka hayo cikin jarabawa kake. A gani shin lilwar za ta ɗauke ka kuma ka ƙara hamɓarewa, ko za ka komo ka gode mu wanda ya lilwanta ka. Don da wanda an ka matsar da wanda an ka lilwantar duk ƙarƙashin jarabawa. Wanga hankuri ne aka son a jarabta, wanga godiya ce aka son a jarabta. Mu jarabta su fi zalika tausi'i a cikin wannan lilwantawa, a yashkuruna za su gode, am ya kafuruna ko za su butulce. Wakila an ce ma'anan law istaqamu wai law damu ala ma kanu alaihi, da sun dawwama akan abin da suke a kai nai, walam yu'minu ba su yi imani ba, la wasa'ana alaihim rizqa, sai mu lilwanta musu arziki istidrajan, don haƙo mai musu kiwon ragon layya. Mutum bai bisa hanyar ƙwarai amma arziki ya ka ta samu girma shi ka ta ƙara yi. Ƙala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce haisu yakunu al-ma'u fasamma al-mal, duk inda ruwa suke can dukiya take. Wa haisu al-malu fasamma al-fitna, inda ko duk dukiya take nan hitina take. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce kanat sahaba, sahabbai sun zan radiyallahu anhum sami'ina mudi'ina, masu ji ne masu biyayya, suna sauraren abin da annabi ya faɗa kuma suna biyayya, sam'an wada'atan su. Falamma futiha kunuzu Kisra, amma da an ka ci taskokin Kisra da Kaisara an ka buɗa su alan nasu ga mutane, saratul fitna, sai fitinu suka zabo. Da an samu dukiya da fitina ta zabo. Ko wata jama'a ko wata ƙungiya azzamni lahiya lau, In ana son a wace ta, kuɗi aka ba su su raba. Kaga ai dori nan Sokoto ko garake ba a ruhewa saboda babu kuɗi. Garka ma ba sai ka ruhe ba. Ga ƙauyuka na inda babu dukiya, darni na ma ko haka kai kana cinka, amma ga bisashen su nan da komai ba ruwan kowa. Amma da an samu arziki da fitina ta zabu. Don wani abin nan da aka gare ka shi ka so ne. Kai adda shi amma shi ka so ne. Da kuma bai raba ka da shi haka nan salon alam. Sai da hitina. Wa man yu'rid an zikri rabbih, duk wanda ya kauda kai daga ambaton ubangijinsa. Qur'anin nan duk wanda ya kausan mai kai, ko a bautar Ubangiji wanda Qur'anin ya zo da ita. Li'anna al-gharala minha zikrul ma'bud aw mau'izatuhu aw wahyi. Domin abin da aka nihi da shi ambaton abin bauta, ko kuma yi mutum wa'azi, ko kuma ambaton wahayi ne ko wa'azin da ya ciki. Dama manufar Qur'ani ya ambaci wanda aka bauta, ko wa'azin da shi wanda aka bauta ya yi, ko wahayin da ya aiko. To kwakkausan musu kai, nuslihu, za mu shigar da shi azaban sa'ada, azaba mai hauhaya. Kullum gwambaje da yau, ita azaban sa'ada, azaba wadda takawa ta kai kullum sama. Haka ga haka halin mutanen duniya yau yake, kullum gwammaje da yau, saboda kaudan mu wannan littafin kai. Kowa da inda hankali ne yadda, da mai cewa shugabanni addalaihi, da mai cewa talakawa addalaihi, da mai cewa jaye tallahin maina, da mai cewa duk abin da a gaskiya abu kau da kai daga Qur'ani. Shi ya sanar. Ai kamata ku nuna yi walla alaikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda kuke za a ba ku shugabanni. Kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'alan bima kanu yakasabu. Haka muka jibinta wasu sashen azzalumai saman sashi saboda abin da suka yi. In ka zo ka yi zalunci sai a sa babban azzalumi saman ka. Gashi nan ana ta addu'a. La tusallid alaina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Allah kada ka ba da riƙon mu, ka ba da ikon mu ga wanda bai tsoron ka bai tausan mu. Amma mu mun ji tsoro ne. To in ba mu ji tsoro ne ba bai barin ba da iko ga wanda bai tsoro ne bai tausan mu. Na'am. Amin. Duk wanda ya kauda kai daga wannan ambato na Allah, to za mu shigar da shi azaba mai hauhaya. Ana karantawa da nunu ga Nafi'u da Ibn Amirin da Ibn Kasirin da Abi Amr. Sannan ana karantawa yuslihu da ya lil baqi daga sauran makaranta. Ainu da khilfu za mu shigar da shi azaban, wai fi azab, cikin azaba sa'ada shaqan mai wahala, ya alul mu'azzab wa ya gallibu, wanda zai ɗaukaka saman shi wanda aka azabtawa ya fi ƙarfi ne. Masdarin masdari ne na sa'ida. Sa'ida ya taka, sa'adan takawa. Wasifa bihi, amma yanzu nan sifa an kai da shi mubalagatan dan kai matuƙa. Yanzu azaba mai takawa, sai aka ce takawa gaba.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Lokaci yayi.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Sadaqallahu.
صدق الله العظيم.
Wa annal masajida, kuma uhiya ilayya, an aiko min wahayi cewa annal masajida lillahi, wuraren sallah na Allah ne, masallatai na Allah ne. Mawadi as-salatu, wuraren sallah, lillahi muhtasatun bihi, sun ke buga Allah shi ke da su. Wala tad'u ma Allahi ahada, kada ku kira wani da ba Allah ba cikin masallatai. Ashe kaga ba muna ɗaya ka cewa ku kashe waya ba. Allah ce masallatai na Allah na, kar ku kira wani cikin su. Kaga ba buƙatar yin waya cikin masallaci, sai an hita.
Wala yanbaghi an yatahaddasa fiha bi umuri dunya. Bai kamata a yi labari ko hira al'amarin duniya cikin masallaci. Wala yaj'alu fiha li ghayri Allahi nasibun. Ba a sanya wani rabo ga wani da ba Allah ba, a ce nan wurin wani na ko nan wani kaza ne. Wa anil Hasan, an karɓo daga Hasan ya ce almasajidu, abinda an masajidu nan kullu mawdi'in, duk wani wuri yusjadu fihi da aka sajada ce, ba sai an gine shi an ce mai masallaci ba, duk inda aka salla. Izil arlu kulluha ju'ila masjida, don ƙasa gaba ɗaya an sanya ta masallaci da hadhihi al'umma, ga wannan al'umma. Sauran al'ummomin da suka gabata ba a kiristoci ba su ibada sai coci, Yahuda sai biyau, amma mu duk inda sallah ta kama sai kai in ta yi. Wa yadullu alaihi, abin da ke dalili ga haka, ma ruwaya, abin da an karwaito, annal ayata, cewa ayan nazalat, ta sauka, lamma tagallabat Quraish alal Ka'aba, lokacin da Qurayshawa suka rinjaya ga Ka'aba, suka ce sun ƙwace ta. Faqila lin nabiyyi wal mu'minina, sai an ka ce ma annabi da sauran mu'minai na sahabbai, al mawali'u kullu halillahi, wurare dukkan su na Allah na, fa abuduhu, ku bauta mai, haisu kuntum, duk inda kuke, ba sai Ka'aba ba, in sun hana a zo Ka'aba ku yi sallah gidajen. Wakila, an ce kuma a ala'us sujud, annal masajida, wuraren sajada, lillahi, na Allah na, da hannuwa da tahuna da guwa ya Allah ya baka su, ba a yadda ka azama wani su ba, na Allah na shi dai aka wa sajada ke. Kada ka yi sajada ka kira wani kiran kai daɗe, don wuraren sajada nan na Allah na, ba a kiran wani da su. Ala usujudi shine ar-rajulani, qafafu biyu, wal yadani, da hannuwa biyu, wal rukubatani, da guwaya, wal jabhata, da goshi, wal anfa, da hanci. Gaban nan bakwai. Kada ku kira wani ku azama wani su ku kira shi. Sai ya kamata mu kwana. Alhamdulillah, al-ilmu inda Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Amin. Amin ya Allah.